Muhammadun Nazifi a cikin shafi na 219 yake cewa an ya'taqida annahu sallallahu alaihi wa sallama ainu zat. Lallai yana daga cikin sharuɗan wannan Salatul Fati lima ugulika shine ka ƙudirce cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama shine ainu zati, ainihin Allah subhanahu wa ta'ala.
Cewa an ya taƙi da annahu sallallahu alaihi wa sallama ainu zat, wai a Tijjaniya sai mutum ya ƙudurta a zuciyar shi cewa manzan Allah shine Allah. La haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Wannan magana ƙarya yake yi, ƙarya ne. Malam Kakisu, bari in mai da kai cikin wani littafi, kuma littafin nan ba wai ɗan Tijjaniya ba ne ya rubuta. Kai hasali ma kafin a haifi Sheikh Ahmadu Tijjani an rubuta wannan littafi. Menene sunan littafin? Al-Insanul Kamil fi Ma'rifatil Awakhir wal Awail na Sheikh Abdulkarim Ibrahim, wanda ya rasu a shekara ta 805. Idan ka je babi na farko, albabul awwal fi zat, babi na farko zai yi magana akan menene zati. Can da kace ainu zati, wai ana nufin Allah. To in aka ce zati, me ake nufi da zati? I'lam, ka sani, anna mutlaqa zat huwa al-amru alladhi tustanadu alayhi al-asma'u was-sifat la fi wujudiha. Ka sani idan aka ce zati, abunda ake nufi shine dukkan wani al'amari da aka jingina mishi waɗansu sunaye ko waɗansu sifofi, ko kuma dukkan wani abun da aka jingina mishi suna ko sifa. Yanzu misali ga wannan abun, idan yana da suna, to yanzu shi wannan abun sunan shi zati. Duk wani abun da aka jingina mishi suna ko sifa, to sunan shi wannan abun da aka jingina mishi suna ko sifan sunan shi zati. Sai ya ce lafi wujudiha, ba wai sai abun ya zamanto samamme ka gan shi ƙuruƙuru ka taɓa ba, a'a, ai akwai abubuwan da suna nan kuma ba a ganin su, ba a taɓawa. Yanzu misali farin ciki, wa ya gan shi, wa ya taɓa shi? Baƙin ciki, wa ya gan shi, wa ya taɓa shi? Duka waɗannan abubuwan tunda suna da sifa, suna da suna, sunansu zat, amma kuma ba a ganin wannan zatin, kuma ba a iya taɓa wannan zatin. Duk wani abun da za a jingina mishi wani suna ko sunaye, ko a jingina mishi sifa ko waɗansu sifofi, to wannan abun ana ce da shi zati. Sai ya ce fa kullusmin, dukkan wani suna au sifa ko sifa, istanada ila shay'in, ya jingina zuwa ga wani abu, fazalika shay'u huwa zat, to wannan abun sunan shi zati. Duk wani suna ko sifa da ya jingina zuwa ga wani abu, to shi wannan abun sunan shi zati. Da ya ɗan matsa gaba sai ya ce wal mawjudu nau'ani, wato samammen abu kala biyu ne. Nau'un mawjudun mahat, akwai samamme wanda yake tsantsan samamme wanda rashi ba ta riskan shi, wa huwa zatul bari subhanahu wa ta'ala, shine zatin Allah maɗaukakin sarki. Rashi ba ta riskan zatin Allah, samamme ne tsantsan samamme. Kaga zati na Allah kenan wanda rashi ba ta riskan shi. Sai ya ce na biyu, wa nau'un mawjudun mulhaqun bil adam wa huwa zatul makhluqat, akwai kuma nau'i samanne wanda rashi yana riskan shi, shine zati na halitta. To yayin da aka ce an yi ataki da annahu ainu zati, ana nufin ainu Zatil makhluqat. Mutum ya ƙudurce cewa manzon Allah shine haƙiƙanin zati na halitta, ba wai ana nufin zatin Allah ba. La, ka je ka duba alhaƙiƙatul muhammadiyya a gurin sufaye, wane ne manzon Allah? Shine farkon halitta a wurin sufaye, kuma daga manzon Allah aka yi dukkan wata halitta. To shi ake nufi a nan gurin ainu zat, ma'ana zatul makhluqat. Manzo Allah shine asalin zati na dukkan halittan Allah, ba wai zatin Allah ba, a'a, ba haka ake nufi ba. Bari mu koma cikin Majmu'ul Fatawa mu ji abun da Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah zai ce mana. Majmu'ul Fatawa, sifili na 11, shafi na 98. Wa Muhammadun insanu hazal ain. Ibn Taymiyyah yana magana akan wato halitta na Allah subhanahu wa ta'ala. Da ya yi magana akan halitta sai ya ce tufa manzan Allah shine haƙiƙanin halitta na Allah. Da ya matsa gaba sai ya ce fama yunkaru an yuqala innahu li ajlihi khuliqat jami'uha. Ai idan an ce an halicci dukkan halitta ne dan manzan Allah, ba za a yi musu wannan ba. Wa innahu, kai yadda lamarin ma yake fa, laulahu lama khuliqat, in ba dan manzan Allah ba da Allah ba zai yi halitta ba. Kaga manzan Allah shine asalin halitta na Allah, sannan ba don manzan Allah ba da Allah bai yi halitta ba, in ji waye? In ji Ibn Taymiyyah a cikin Majmu'ul Fatawa, sifili na 11, shafi na 98. To don haka an ya take da annahu ainu zati, ba ana nufin wai zatin Allah ba, a'a, mutum ya ƙudurta cewa manzan Allah shine ainul makhluqat, shine haƙiƙanin dukkan halittan Allah. Idan kuma wannan kafirci ne, Ibnu Taymiyya shine kafiri namba na farko, kamar yadda ya tabbatar a cikin Majmu'ul Fatawa. Bari in koma in dan yi magana akan Malam Mujtaba Mai Barota. Malam Mujtaba Mai Barota, shin baka ganin abun da yake faruwa a social media ne? Baka ga yadda Malam Ibrahim Aisami ya saka waɗannan yara a gaba ba? Da Lawan da Kakisu da Anas sun yi wa Tijjaniya ƙarya, sun yi ha'inci. Malam Ibrahim Aisami ya ce ƙarya suke yi, idan sun isa su zo a zauna da su, sun gagara zama. Anas har rana ya saka za a zauna, amma ya gudu. To wannan abun kunya da ya lulluɓe su suka rasa ya za su yi. Da farko dai ƙarya suke yi. Su zo a zauna da su su tabbatar da abun da suka faɗa sun san ba zai yiwu ba. To yanzu ya za su yi? Sai abun ya ruɗa su. Shine suka zauna suka yi plan. Suka ce to yanzu ai kawai su neme ka, su ɗauko wani abu a Tijjaniya, su ɗan yi harigido, su yi hayaniya domin su goge wancan abun da Malam Ibrahim Aisami yake bin su bashi. To abu na farko da nake so in gaya muku, idan kun isa ku fito a zauna da Malam Ibrahim Aisami akan ƙarerayin da kuka yi, don kun yi zama da Malam Mai Barota, wannan ba shi ya nuna cewa kun goge wancan zama ba. Sannan kai Malam Mai Barota da kaga sun tinkare ka, ai akwai wata manufa. Duk yayin da kaga ɗan salafiya ya ce maka ka zo ku zauna, to fa akwai wata manufa a ƙasa. Don na tabbata idan ya san ba zai yi nasara ba, wallahi ba zai yadda ba. Sai da ya gama shiri kafin ya kira ka. Bayan nan Malam Mujtaba Mai Barota, ka dawo daga aikin haji, ko gida baka ƙarisa ka huta ba. Zama irin wannan yana buƙatan research, ka yi bincike. Sannan ba laifi ba ne su gaya maka inda za su tambaye ka a Tijjaniya, ka nemi amsa mai kyau ka ba su wanda za a warkar da duniya akan wannan. Sannan kai ma ka gaya musu abun da za ka tambaye su a salafiya, su ma su nemi amsa mai kyau Su bayar yadda za a warkar da al'umma. ‘Yan uwa, idan za mu yi muƙabala, mu yi muƙabala domin mu fahimtar da duniya yadda abu yake, ba wai mu zo mu yi muƙabala domin mu ƙara ruɗa al'umma mu kuma ci mutuncin wani ba. To wannan ai ba gaskiya muke nema ba.